Yadda kuka yi min tambaya kan maganar wayannan al'umma da za a tasa, farkon zuwa na kasuwan nan na zaga na ga matsaloli da dama, amma matsalolin da na gani shine nake magana akan wayannan mutanen da suke kan. Ni na san dai an yi kasuwan nan, nan gurin hanya ce, ba wajen kasa kaya ba ne, saboda ko da security ma mutum aka zo aka tare min bakin kantinsa ko wani abu ya faru da za a iya maɓarna, an zalunce shi, an cutar da shi. To na kira mutanen nan, na yi deciding tunda mutanen nan suna tare da mu, suna tare da gwamnati tsakani da Allah, na san da yawan su 'yan shahada mu ne. Sai na yi ƙoƙarin cewa bari in amfani da dama in tambayi shugabanni na, kamar filin parking ɗin nan guda biyu muke da su, da huɗu ne, amma wanda suke challenging ɗin hudun nan su suka sa aka sai, kuma su suka sai guda biyun ma suka yi shaguna. Me isa yanzu don waɗansu sun zo ba a son su tashi su samu su ma inda za su samu tsuguni? To challenges na samu a ran da na fara magana, sai aka shiga rediyo aka dinga cewa na sayo da inyamurai, na sai da gurin nan, na yi kaza, na yi kaza, magana mara daɗi. Ni abin da ya ɓata min rai, mutanen nan da nake fighting akan ku, kamata ya ku shiga rediyo ku ce ƙarya wannan mutumin yake, saboda duk abin da za a yi in ba shi a cikin wannan mu'amalar, to sai duk abin da za a kawo na ci gaba na al'umma, in dai a kasuwan ne, sai an samu matsala da wannan mutane. To kuma da yadda Allah, Allah zai kawo ƙarshen su, saboda duk ba ni kaɗai MD suke ba wannan ciwon kan ba. Duk MD da ya zo tun lokacin Wasai, akwai lokacin da mai girma gwamna Wasai, Allah ji kansa, ya yi magana cewa akwai mutum ɗaya da ke cikin waɗannan mutanen, ya ce wallahi in ya zo ya tare shi sai ya sa an harbe shi. Kowa ya san wannan a kasuwan nan. To duk abin da gwamnati ta zo da shi na ci gaba, to su in dai ba da su za su shiga su zalunci na ƙasa da su ba, ba sa tare da gwamnati, kuma za su ta kawo zagon ƙasa, za su ta kawo zagon ƙasa. To amma zagon ƙasan su yau in kana yi, gobe Allah ba zai ƙyale ka ba. Saboda ni dai na san mutanen nan, lokacin da ake kiran su a meeting da su ba na sani, sai dai su ce mu ai sun je sun meeting. Ce to da Allah abin da nake so da ku, ku bi doka da oda. Duk abin da gwamnati ta zo, kai ka san duk inda aka ce ma wannan temporary ne, at any time za a iya tashin ka, at any moment za a iya tashin ka. To amma kun zo da ba mu da wani takarda da muke karɓar kuɗi hannun mutanen nan, ko suke ba mu, ko suke ba kamfanin nan na ƙaruwa. Amma ka zo ƙofar gidanka ka ba mutum shagon ka haya wajen 500,000 ko 600, ka zo ka ajiye mun mai kwano, ka temporary na kwanuka, kana karɓar 25,000 a hannun mutum da shekara. Akwai lokacin da muka je muka shara tun ƙarfe 8 na dare har ƙarfe 3 na dare muka bar kasuwan nan. Amma abin da zai baka mamaki, ƙarfe 10 na zo na yi zagaye, an dawo da dattin nan fiye da wanda aka kwashe, wajen mota 40 muka kwasa cikin dare. To amma mutanen da suna tsaftace wajensu, suna gyarawa, wallahi gwamnati ma, ni na san mai girma gwamna adali ne, wallahi ba abin da za mu yi musu. To amma ka zo kan kwata, ka zo hanya ce ta al'umma, ko a wani irin religion ma gaba ɗaya, ko wani irin addini, haramun ne ka kashe hanya. To ni abin da zan ba su shawara, lokacin da aka kira na meeting da su, na gaya musu akwai wanda suke kashi 70 a cikin kashi 100 suna tare da gwamnati, suna tabiyar gwamnati biyayya. Don kun zaga za ku ji bakin su, akwai wanda za su ce eh, suna gwamnati biyayya, su da abin da ta zo sun san in Allah da tunda ni ne shugaba ba za su taɓe ba. Kuma da yadda Allah mu za mu roƙo mu ga inda za a taimaka musu da yadda Allah. Wannan shine magana. Kuma duk abin da ake yi ɗin nan ana yi ne don ci gaban al'umma. Wannan zubar da shara an kashe billions of naira a zuwa a wannan abun. In ka je kaman Karota, ka je zai nuna ma hotunan da aka ka dinga ganin dattin da yake gurin nan. Duk wanda ya tashi nan zai watsar da abin da ya yi. Ai ko gidanka ne baka kamata ka bar shi haka ba. Kuma zaman da kake a kasuwa ya fi zaman da kake a gida. To ya kamata a inda kake neman abinci ka gyara shi. In Allah da mu dai, ni ta ɓangare na ba za su taɓe ba. Za mu yi iya ƙoƙarin mu, mu roƙi Allah a taskarsa ya taimaka musu samu tsuguni da yadda Allah. Shine wannan magana.